العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 2 ga watan Rabi'u Thani, wanda shine wata na huɗu na kalandar Musulunci a hijira bana 1442, daidai da 18 ga watan 11 miladiya 2020. A littafinmu na tarihin sahabbai ko fayafayai daga rayuwar sahabbai, mun tuke a ƙarshen rayuwar Mu'adh ibn Amr bin al-Jumuh a shafi na 388. Yau za mu tashi da 89, Mus'ab bin Umair. Wannan sahabi mukan yi turmi biyu mu kammala rayuwar kowane sahabi, amma shi ya cancanci huɗu in za mu iya, domin shi ɗaya al'umma ce mai girma, kuma shi ne wanda ma'aiki alaihi salam ya fara assasa daular da ta kafa musulunci a duniya ta hannunsa. Don haka ya zamanto wani babban jakada wanda mu ɗauki fayafaye masu mahimmanci da girma a rayuwarsa za mu samu kyakkyawan abin koyi. Shi ya sanya kowane motsi yana buƙatar a fidda wasu hikimomi da sirrance-sirrance da ke cikin rayuwar wannan bawan Allah. Shi ne Mus'ab ibn Umair. Tare da ya kamata ku gane cewa bai yi wasu dogayen kwanuka ba a cikin rayuwa ya koma ga Allah, domin a shekara ta 3 bayan hijira ya rasu. Amma abin da ya ba da na gudunmuwa har yau ɗin nan musulunci na cin moriya da gajiyar abin da ya bayar na gudunmuwa 'yan shekarunsa da ba su fi 15 ba kwata-kwata. Shi yasa yake da kyau mu tsaya hankalinmu ya zamanto tare da mu, mu fahimci wai shi waye wannan Mus'ab bin Umair, kuma me da me ya baiwa musulunci na gudunmuwa, sannan me za mu iya a yau. Awwal mubashirin bil islami ala zahril ardi. Shi Mus'ab bin Umair shine farkon missionary, shine mubashir, ma'ana mai ɗaukar saƙo na da'awa amma na musulunci, shine farko kafin a samu wani baya ga ma'aiki alaihi salam, kuma shine farkon ambasada da ya wakilci annabin rahma sallallahu alaihi wasallam wajen isar da saƙo a wani yanki, wata gunduma wadda take kafin shi ba a san akwai musulunci a wannan ɓangare ba. Lamma sada ar-rasul al-a'zami salawatullahi wa salamuhu alaihi bi da'watil haqq, yayin da manzo mai girma, manzon musulunci, yayi shelar da'awa ta gaskiya, ya ɗaga murya da ita, ya sanar da duniya kiran Allah. Aqbala alaihi man sharaha Allahu sadrahum lil iman ko sudurahum lil iman, waɗanda Allah ta'ala ya ƙaddara imani ya ratsa zukatansu sun rungumi mas'ala da abin da ma'aiki ya kawo na saƙon gaskiya. Don haka suka cika a ƙirazansu da imani. Wannan ana nufin farkon da'awa bayan ma'aiki ya shekara 40 a duniya, wanda za ka iya ganinta a matsayin Shekara ta 610 bayan haihuwar Annabi Isa. Wasadda anhu man taba'a Allahu ala qulubihim al-kufra wal isyan. A daidai sadda an samu wasu sun yi gaba da gaba da fito na fito da wannan da'awa, wanda kafirci ya mamaye zukatansu da kuma sharholiya, suna ganin ba za su yadda da'awa ta yaɗu ba. Wa kana fi jumlati alladhina sharaha Allahu sudurahum lidinil qawimi wa hadahum ila siratihi almustaqimi fatan mawfuru shabab. Sai ya zan cikin adadin waɗanda Allah ta'ala ya ƙaddara musulunci ya ratsa zukatansu tun daga alfijir na farkon bayyanarsa, suka shiryu zuwa ga hanya madaidaiciya, an samu wani matashi mai cike da ƙuruciya, mashdudul ihab, wanda yake da cikakken jiki a yanayi na ƙuruciyarsa, kuma mai hasken fatar jiki a cikin yanayin Larabawa, a ce shi na musamman ne, wani fitacce a kyawawa. Wasimu tala'a, wani mai kwarjinin duk da ya bayyana za ka ji ko baka san shi ba kana sha'awan shi. Raqiqul hashiya, kuma har yanzu wannan bawan Allah mai sauƙin hali. Wafirun ni'ma, wani wanda yake cikin yanayin jin daɗi na ƙarshe, ko a cikin Ƙuraishu abun kwatance ne ka ce kai wane yana fafantamawa, rayuwar na yi da shi, yana cikin walwala, kamar ka ce ya wanke 10 ya tsoma biyar, yana yin damunsa cikin yanayin da za a ce komi ya ji. Mutraful aish, yana cikin shagwababbiyar rayuwa. Asalin kalmar itraf shine wasu ababe na fashion da za ka iya cewa ba na dole ba, akwai necessity na rayuwa. To shi itraf ya shafi kamar ka ce komi ne ana son kai ka zan ka mallaki recent model wanda babu na gaba da kai. Wannan ya zamanto shine rayuwar wannan bawan Allah, wannan matashi. Amma kuma cikin ikon Allah sai Allah ya haska zuciyarsa, imani ya ratsa. Kenan bai kamata ba wadata ta iya hana ni in shiryu. Kuma dan ka karɓi kira na gaskiya baya nuna kai daƙiƙi ne, kuma baya nuna cewa ba wayayye ba ne kai. Saboda haka Allah ya jefa shiriya a zuciyar wannan matashi. Yud'a Mus'ab bin Umair, sunan wannan matashi ana kiransa da Mus'ab ɗan Umair. Mus'ab ɗan Umair ɗan cikin ƙwaryan Makka ne, Baƙuraishi, Balarabe, ɗan asali na gidan wadata. Saboda haka shi bai san talauci ba kwata-kwata a tasowar shi. Tare da bai taso gaban mahaifi ba, amma dai mahaifiyarsa tana cikin wasu ƙididdigaggun masu kuɗin garin Makka a wannan lokaci. Hamshakiya ce mai kuɗi, to kuma ka sawwara mace kuɗi na kai mata, kuma sai ya zan ɗanta guda ɗaya wanda take ji da shi, shi kenan. Saboda haka sai abin da ya ga dama, duk abin da yake so baya rasawa. Falaqad madal fata an-nadiru dhata yawmin ila daril Arqam ibn Abil Arqam. Wata rana wannan matashi ya yi tattaki zuwa jami'ar farko da ma'aiki alaihi salam ya assasa, ita ce gidan Arqam ibn Abi Arqam, wurin da Ƙuraishi suka killace ma'aiki da nufin takura masa, Sai kuma abin ya canza ya zama makarantar karantar da sabbin musulunta, wurin koyon ibada, wurin ɗaukar hali na ma'aiki alaihi salatu wassalam da koyon salo na rayuwa nasa. Sai ya zamanto duk mai son ya ɗan faro haske sai ya yi duku-duku ya je zuwa ga wannan gida domin ya ga hasken da Allah ya saukar ga ma'aiki alaihi salam. Don haka wannan matashi babu wani sani wata rana ya ɗaukafarsa da kansa zuwa gidan Darul Arqam ibn Abi Arqam. Wa qad faha tibu min ardaihi, a fitarsa don tsananin yadda yake yanayi na wadata da kuma irin jin daɗi da shiga ta kece raini da alfarma, duk lungun da Mus'ab bin Umair ya bi, ko da ya kai ka ce kamar minti 15 zuwa 30 da bin lungun ya wuce, in ka biyo daga baya ba sai an gaya ma ba za ka ce Mus'ab ya bi nan, domin turaren da zai bari na ƙamshi, ba wai ƙamshin jiki ba, a'a, turare mai tsadar gaske da zai sa lallai za ka ji alamun cewa eh, ya biyo ya wuce. Saboda haka a irin wannan shigar ya tashi ya tafi zuwa gidan Darul Arqam ibn Abi Arqam. Wa badatin ni'matu ala wajhihi, kai da ka gan shi zaka san wannan yana cikin jin daɗi. Siffa ta ni'ima, huska wacce take da gani, huska ce wacce take cikin walwala da jin daɗi. Amma fa ya kamata dukkanmu mu fahimta wannan ana hakaito mana ne rayuwarsa kafin musulunta. Don me? Domin ta zama izina gare mu bayan ya musulunta. Mu gane cewa duk wata ni'ima da ka mallaka a duniya, in ka rasa musulunci ka yi asara. Kuma duk wani abu da ka rasa a duniya wanda da kana da shi, in dai sababin musulunci ne, to ka ci riba. Wannan fili yake, saboda wannan lissafin da aka yi mana yana da kyau ya zamna a ƙwaƙwalenmu, mu ji cewa kai Mus'ab a baya fa kafin musulunta shi ba dama ne wajen fantamawa, ba dama ne wajen ni'imar duniya, ba abin da za a iya cewa matashi mai ƙuruciya yake fatan ya samu Mus'ab bai same shi ba. Wannan ya sanya aka siffanta shi da wannan yanayi mai ban sha'awa. Watammat hullatuhu thamina, ya yi shigan asin da asin. Bahaushe in ya ce asin da asin shine too much. Ka lissafa tun daga hular wani hatta kalmin ƙafarsa bai ɗaya, kala ɗaya kenan. Larabawa ma suna da asin da asin. Don haka ya yi wannan shiga, shi ake ce ma hulla. Samina kuma shigar mai tsadar gaske, ta yadda tun daga sama in ka fara ƙirgowa za ka ga nan wata dukiya ce da ta ishi rayuwar wani gida, ita ce a jikin wannan. Ala thara'il aridi, wacce ke bayyanannen tsadar kayan sawa su ne a jikinsa. Alladhi kana ya taƙallabu fi aknafihi, wanda yake kai komo a cikin jin daɗinsa da kuma watayawa. Sai mu juya zuwa shafi na 390 ba. Taraqal fatal wadi' an-na'imu baba turqan khafifan. Sai wannan matashi isarsa ke da wuya zuwa Darul Arqam ibn Abi Arqam, sai ya ƙwanƙwasa ƙofa ƙwanƙwasawa sama-sama, ba wai girgizawa ba ko ƙwanƙwasawa ta firgitarwa. Fa futiha lahu, sai kuwa aka buɗe masa. Wannan ya nuna duk da wadatarsa yana da ladabi, yana bin ƙa'idoji irin waɗanda aka iya yiwuwa aka sani na mutumin da ya samu kyakkyawan ladabi cikin al'amura. Shi yasa da ya je buga ƙofan ma ya zamanto cikin yanayi na neman izini na in an yadda ya shiga, in ba a yadda ba ya juya. Fadakala ila dari ala istihya'in, da aka buɗe sai ya shiga kan shi sunkuya a ƙasa cikin yanayi na kunya, yanayi wanda ya kamata yau matasanmu a same su a kai. Kunya irin wacce ce cike da shaja'a, jarunta, ba wai kunya ta watsewa ba.
Saboda haka ya shiga cikin yanayi na istihya. Asali ana yana daga cikin abin da ya tabbata a kalamin nubuwatul ula, idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Ba wai kaman alamun wadata ba ne mutum ya nuna cewa to uban wa ke ciyar da ni, saboda haka zai fantama yadda ya ga dama. A'a, rashin jin kunyar halittan Allah su kansu wani alamu ne na kangarewa. Kakka ɗauka cewa mutum ya zama mutum mai kunya, kai ma ya tabbata a hadisi cewa duk mutumin da yake kasa yin ba daidai ba a gaban al'umma, to in ya yi kuskure Allah ta'ala yakan yafe masa domin bai shiga cikin masu tallata yi ma Allah rashin kunya ba. Saboda mahimmancin mas'alar kunya aka ce sha'ab ce ko shi'ib ce daga cikin shi'ibul iman. Fadakala ila dari ala istihya, ya shiga cikin yanayi na kunya. Wa hayyal qaum, ya gaishe da mutanen ciki bi unusin, cikin yanayi wanda yake na kwanciyar hankali wa wada'a da natsuwa. Thumma jalasa haythun taha bihil majlis. Da ya tashi zama ba zuwa yayi ya ƙetare wuyayen mutane ba, ko kuma ya wani fa ya ce kai ku buɗa nan nan za mu zauna, ba haka yi ba. Sai ya raba ya samu can ƙarshe inda wuri ya rage, inda ba zai yiwu ba ya ƙuntata ko ƙwama mama wani, sai ya zamna inda majalisi ya kai sai ya jona shi mana. Wannan ana sha'awar mu zamanto mun fahimci waɗannan tare fa da cewa kafin musulunta duka ya yi su. Fata'allaqat bihi absarul qaumi wa hum la yusaddiquna uyunahum. Kawai ido sai ya koma kamar ka ce kallo ya koma sama. Kowa kawai sai ya koma kallon Mus'ab. Masu kallon nashi ba sa jin waishin idanunsu a farke suke ko bacci suke yi, saboda hankali ba zai taɓa tsammanin wannan matashi akwai zai yiwu ya ma zo nan, me ya kawo shi? Ɗan manya, ɗan gidan manya wanda yake yiwuwa a iya cewa ɗan isassu isasshe shi ma. Don haka duk idanu sai suka koma kansa ana ta kallo. Falakam tamannau ay yahdi Allahu hadhal fata, ce dama tuntuna akwai gurin kai da irin Mus'ab za su musulunta wa amsaluhu da makamantansa, ila ma hadahum ilaihi, su gano abin da su sahabbai suka gano, kai da an yi babban rabo. So mu lura sosai cewa akwai kuskure ka ce gaba ɗaya mawadata baki ɗayansu ba su da amfani, da a wasu ma ba ta da amfani. Kakkama mawadata wa'azi, kakkama masu milki wa'azi, kwaɗayi ne, neman duniya ne, bin son kaza ne. Har ya kai ga talakan Najeriya ya fassara duk wani wanda ya mallaki wani abu a Najeriya to azzalumi ne. Duk wani wanda ke da wani ofis to azzalumi ne. Amma duk talaka ko me yayi wai bai da laifi, saboda ai ko ba komai shi talaka ne. Don haka shi ɗan aljanna ne ko bai sallah, saboda bai da kokobo. Za a hita ana zanga-zanga, wai ka iske mota gefen hanya, motan nan ta talaka ce, kila ɗan uwanka ya sai da ganye da 'ya'yan icce ya tattara da ƙyar ya samu ya yi ta. Amma tun da dai mota ce kuma alamu duk mai mota ya mallaki wadata, sai a hau bugun mota, a fasa gilas ɗin, a maƙona ta waye mai a'a, tun da dai mai mota ne to ɓarawo ne, azalumi ne. Shi ya sanya mas'alar da'awa kuka ga Allah ya saukar da abasa akan ma'aiki alaihi salam, abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Ma'aiki ya nuna matuƙar kulawa da masu wadata, matuƙar kulawa da masu milki, yana ganin in suka musulunta to za su ɗauki wannan saƙo zuwa ga inda talaka ba zai iya kai shi ba. Shi yasa ya damu da su. Don haka ne wannan matashi ba don wai ya fi kowa ƙwazo ba ne ba ake fatan shirye shi. A in ya shiryu zai ma musulunci gudunmuwar da ba kowa zai iya ba. Shi sanya dama suna guri Yanzu gashi nan ya zo, kai yanzu kau da za a ce wannan ya musulunta, ai musulunci da ya yi babban kamu. Abin da ke ransu kenan. Wa ayyu janniba hadha shab an-nadira azab al-qabr, suna fata a ce kyakkyawan nan Allah ya tsiratar da shi daga azabar kabari, ai kau da ya ci babban nasara. Wa ayyaqiyahu faiha jahannam, Allah kuma ya kare shi daga tiririn jahannama, kai da yayi nasara. To kun ga wannan wani abu ne wanda ya kamata a iya fahimta cewa wadatar duniya ba ta hana ka nemi ta lahira wacce ita ce tabbas ɗorarriya, sai ka zamanto daɗi a duniya lagwada a lahira. Maimakon ya zamanto mutum kawai don yana ganin kamar ya mallaka ko ya wadata, ya rinka jin a ran shi shi kawai ya ka duniya ya ka lahira, ko bai dage ya titille ba, ba abin da zai faru can, yadda nan take haka can ma take, wanda ba haka ba ne. Abin ban mamaki, in ka je ma'aikata babba sai ka samu waye liman? Masinjan gurin, shi babban ofisan ba zai kai fatiha daidai ba. Saboda haka shi ɗan kallo ne in an zo gaban Allah. Yanzu ina masinjan nan ko kilinan nan ko mai gadin nan? Baba shiga gaba, ku ne kuka san fada Allah, mu 'yan kallo ne. Kaga bai yi ba. Kamata ya yi kai ma ka kutsa a yi da kai, ga wadatan duniya kuma lahiran ma ba za a tafi a bakka ba. Shine zahaba ahlud dusuri bil ujuri, kamar yadda muka ji a hadisin mawadatan sahabbai. To wannan shine abin da ya shafi shimfiɗa na Mus'ab, amma ga shi ya zo inda haske yake. Wannan akwai aya a Suratul Kahfi da Allah ta'ala yake cewa mai yahdihillahu fa huwal muhtad, wanda Allah ya shiryas, wanda Allah ya shiryas ya shiryu domin Allah ne mai shiryawa. A wannan daidai shi in ka dibi hadithul qudus yana cewa ya ibadi kullukum dallun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Ya ku bayi dukkan ku batattu ne. Kaga general ta Allah ya generalizing na kowa, dukkan ku batattu ne sai wanda ni na shiryar, in ji Allah. To meye abin da ke a kan ku in kuna son shirya? Fastahduni, ku nemi shiryar daga gare ni. Nan gurin kun ga Mus'ab ya taso daga inda yake ya tafi inda zai gano shirya. Shi ya sanya kuskure ne kana neman shiriya ka ƙi zuwa inda za ka same ta. Yanzu da ka taso ka zo nan karatu, ba yadda za ka ce ka daidaita rayuwarka da wanda yake club a zaune kuma yana son Allah ya shiryar da shi, ko yake a can wata mashaya a zamne kuma yana fata Allah ya shiryar da shi, ko ya tafi can wani wuri wanda yake na sharholiya kuma yana son Allah ya shiryar da shi. Allah na da shiriya a hannunsa, amma yana ba wanda ya neme ta ne, ya tafi inda take, ya tafi nemanta, ya yi faɗi tashi don samunta. Kun ga Mus'ab bin Umair ya san ina shiryan nan take, saboda haka ya yi tattaki, ya ɗau ƙafa shi tiryan tiryan don me? Don zuwa inda take domin ɗan farowa daga gare ta. Shi ya sanya a ganka wajen wa'azi wani abin nuna cewa da gaske kake nuna ma Allah shiriya kake nema, don haka kuma ba zai bakka ka tafi a haka nan ba, zai baka gwargwadon abin da ya kaddara za ka samu. Amma kuskure ne mu ce Allah ne mai shiryawa, mai kwanciyar mu harkar shiriya ba wani bigi a faɗi tashi na nemanta, ka sa ran za ta zo maka ɓagas haka. Domin sadda kana jin yunwa ai girki ka nema kyakkyawa ka ja tukunna, sannan sai ka ji natsuwa. Ba kwanciya kai ba ka ce yunwa nake ji amma Allah ne mai ƙosarwa, saboda haka ba abin da zan je in nema na abinci in ci, Allah da ke ƙosarwa zai ƙosar da ni. Za a yadda da wannan falsafa ta mai yunwa? Za ku ga wani ma hammantawa yake da Allah ne mai ƙosarwa sai in ya samu abinci. Saboda haka Allah ne mai shiryawa, amma ana takawa da ƙafa a tafi inda shiriya take. Ana sayan CD wanda ke ɗauke da shiriya, ana ƙoƙarin kamo channel wanda ke ɗauke da shiriya a saurara.
Katsam sai ka ji wata kalma ta faɗa a cikin zuciyarka, ƙila ita ce dalilin shigarka aljanna. Saboda haka ƙoƙari ake yi a nemi shiriya, ba wai kwanciya ake ba a ce Allah in ya ga dama in shiryu zan shiryu, in yana son in shiryu zan shiryu, radda ya so in shiryu zan shiryu. Ba haka lamarin yake ba. Ina fata mu fahimci wannan gaba. To bayan nan sai yake cewa yana zama in talaqar rasulul karim salawatullahi alaihi yunziru wa yubashshir. Nan take sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shiga gabatar da kai ka ce muhadara, darasi, ta'alim kamar haka. Yana gargaɗi, yana bushara. Ba wai ya ce don Mus'ab ya zo ba ne za a yi wata ta musamman, a'a, wacce ya saba yi yake yi, shi kuma ya zo ya yi musadafa, gashi nan yana saurari. Fa'iza an zara in khala'at qulubu ashabihi min haulin nari wa sa'iriha. In ya ɓangaro ɓangaren wuta, sai zukatan sahabbai su yi kamar zuciya za ta tumɓuke daga ƙirjin mai ita don tsananin firgicin da ke cikin yadda yake bayanin wuta da balbalinta. Kenan ma'aiki ma na faɗin wuta, amma ba zalla ba. Na biyu, wa idza bashara tarat af'idatuhum farahan bil janna wa na'imiha. In ya karkato ɓangaren bushara kuma, sai kowa ma ya ji kawai alhamdulillah ga mu can a aljanna. Estate ɗina na kusa da estate ɗin wani, muna ta watayawa ciki, ba mu da wani matsala. Saboda haka suna jin bushara su ji gargaɗi. Bushara ta zaburar ka yi alkhairi, gargaɗi ya tsoratar ka guji sharri. Don haka haka wa'azin shi yake, kuma haka Allah ya siffanta aikin annabawa da manzanni, rusulan mubashirina wa munzirina. Manzanni masu gargaɗi ne sannan masu bushara. Ba za ka tasa al'umma ba ya zamanto zalla wuta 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 kamar ba wanda zai samu rahama. Kamar yadda ba za ka sanya masu ba kai kowa ma aljanna za ya kawai ku kwanta abinku ba wani abin tsoro, ai Allah gafurur rahim ne. So ake ka haɗa biyu, wa'lamu anna Allaha shadidul iqabi wa anna Allaha gafurur rahim. Cewa kamar yadda Allah yake mai tsananin uquba kuma mai tsananin gafara ne. Sai ya zan kana kwaɗayin rahama, kana tsoron azaba. Wannan fuka-fukai guda biyu, Ibn Qayyim a wani littafin shi ya ce su ne kaɗai za su sa imani ya kai labari. Amma in ka shantake akan Allah gafurur rahim ne, kai ta tafka tsiya, sai wuri ya ƙure ka ga ashe ba haka take ba. Haka nan in ka dinga tsorata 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 haka ɗeba tsammani, Allah yana ya ibadiyal ladina asrafu la taqnatu min rahmatillah. Ya bayina da suka wuce iyaka wajen laifi, kakku ɗeba tsammanin Allah na iya muku ba, Allah ba zai iya muku gafara ba. A'a, inna Allah ya gafiru dhunuba jami'a. Duk laifin da kai, Allah mai gafarar zanubai ne bai ɗaya. Saboda haka ma'aiki yanayin nasiharsa tana ɗauke da bushara kuma tana ɗauke da gargaɗi. Don haka ya shiga yana bushara yana gargaɗi. Idan ya yi bushara sai ka ji ga mu can aljanna. In ya yi gargaɗi sai ka ji kai mai rai ya shiga uku, sai dai wanda Allah ya tsoratas. A haka yake haɗa biyu gaba ɗaya. Wa kana nabiyul karim sallallahu alaihi wa sallam yatlu bainal hini wal hini ala ashabihi shay'an min ayati llahi albayyinat. Sannan ma'aiki alaihi salam in ya koro bayani sai ya dire da ayar Qur'ani. Wannan salo ne na wa'azinsa alaihi salam. Amma ka zo don ka iya surutu kai tama jama'a falsafa hayaniyarka, ba aya ba hadisi, lallai ba ka so shiriya ta direct daga wahayi ta shiga zukatansu ba. Amma gitta aya, gitta hadisi yana nuna baki ɗayan shiriyan nan tana cikin wahayin nan guda biyu. Saboda haka yakan gitta da aya ya kuma ƙara rufewa da bayaninsa. Bayaninsa yau shine muke ce ma hadisi, wannan kuma shine ilimi. Yace to fa tas'adu biha qulubuhum wa tatma'innu laha nufusuhum.
Idan ya kawo ayoyin nan sai zukata su haske, su fari, faran ciki ya kama zukatan sahabbai, su ji walwala ta same su. Allah dama ya faɗa a suratul Ra'di: allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Muminai dama da ayoyin Allah ne suke samun kwanciyar hankali da nasu. Tunanin musulunci ya ce a nan aka yi abin nan. Kenan kada ka ɗauka in duniya ta tafi lafiya lau ba matsala, to ba za a ganka masallaci ba. Amma radda duk aka ganka sahun gaba, to al'amura sun dunɗe ne, an zo neman sa'a. Idan ta samu kuma ba za a ganka ba. Kuskure ne wannan. Don haka ya ce filman shaɗi, a sadda ike walwala, wal makara, da sadda kuma abubuwa suka rikirkice, duka zan ji zambi. Don haka in ka ji, to abin da ke kuma next shine aiki, shine ala sam'i ji, wa ta'a bi, fil manshat a yayin nishadi, wal makara da yayin da abubuwa suka yi tsauri. Saboda haka kun ga kamar yanzu da wasu ke cewa yanayin tsadar rayuwa ya sanya ma shi baya damuwa ko haram ta gitta, in dai ta yadda suka yi ido biyu, to billahi lazi ba za ta kai labari ba. Kaga wannan kalamin ya yi muni, bai kamata ba. Kakka ɗauka uzuri ne. Allah cewa yi wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Da samu da rashi dukkan su jarabawoyi ne guda biyu. Wala sai mai samu ya ci jarabawa, kai mai rashi kuma ka ci dukan tsiya, kuma duniyan ma dama baka same ta ba. Kaga shine a ce minan nari ilan nari, Allah ya sawaka. A duniyan baka samu abin da kake tsammani ba, wai kuma hakan wai har yanzu baka da lokacin tsayawa ka ga in na rasa duniya kuma na yadda in rasa lahira, ai abin zai yawa. Saboda haka ya kamata ya zamanto talauci kada ya zamanto uzuri na saba ma Allah, kamar yadda wadata ita ma takan sa ɗagawa. Innal insana la yatgha an ra'ahu stagna. Saboda haka fil manshat wal makra, a radda kake jin walwala ka bi Allah, a radda abubuwa suka yi kunci duk da haka a bi Allah. Babu wani yanayi wanda yake ba za a yi ma Allah biyayya ba, wannan shi ya kamata. To wannan shine kalamin Mus'ab na yayi ma ma'aiki wannan alkawari. Kuma duk sadda muka furta kalmar shahada, mu rinka nana ta tuna cewa fa alkawari ne. Alkawarin nan kada ya zan yaudara. Yayin da ka saba ma Allah, kamar saba, kamar ƙoƙari kake yi ka nuna da na ce ba mai girma sai Allah. To ba fa wai ko da yaushe ba, akwai lokacin da naira ko abin da ke gabana yana gaban Allah. Dan me yayin da aka ce ma Allahu Akbar, kun ga kalma ce da ke nuna wa yafi kowa girma? Allah. To amma sai aka ce wannan fassara ta kira ne Allah yake ka zo zuwa ga ibada. Sai ka ce a dakata, ina da ɗan wani muhimmin abu da nake tunanin sai ya ƙare na samu yadda nake so sannan na amsa akbar ɗin. To kaga bai yi ba, kamata ya Allahu Akbar ko me kake ciki ka ji Allahu Akbar ka gaskata eh lallai Allahu Akbar. Allah ya fi business ɗin da nake ciki, Allah ya fi halin da nake ciki, Allah dan haka na aje komai sai na gama da amsa kiran Allah. So wannan shine fil manshat wal makra. Ya lokaci a ƙara? Katamal fata, ban ji ba. To, katamal fata khabara islamihi anin nas. Matashin nan ya ɓoye al'amarin musuluncinsa daga barin mutane. Wannan kuma yana karantar da kai bayan samun dama ta kai ma Allah biyayya kana buƙatar ikhlasi. Ikhlasi shine ka ɓoye abin da kake yi don Allah, Allahn kaɗai kake fatan ya biya ka. Don haka shi a lokacin nan akwai yiwuwar in aka gane ya musulunta to matsala za ta same shi. To kuma akwai da dama mai ganin kamar cewa shi yana ga rashin ƙarfin imani ne wai ka ƙi bayyana wasu abubuwa naka. Idan akwai wata maslaha ba laifi ba ne ba abin da Mus'ab ya yi. Fama kana yuridu an yafja ummahu, baya son ya yi ma mahaifiyarsa rafkane. Rafkane shine kana tsammanin gabas kawai sai ka ga mutum yamma.
In mahaifiyar shi ta ji ya musulunta, al'amarin ba zai daɗi ba. Saboda haka baya fatan ta gane. Almashgufa bihi, wadda ita gaba ɗaya ta narke cikin ƙaunar wannan ɗanata. Binaba itarkihi lidiniha, cewa idan har ta samu labarin ya raba addini da ita, to abun ba zai daɗi ba. Lima kana ya'lamu min shiddati inadiha, dan ya san taurin kanta, taurin hancinta na ta rabu da addinin nan nata abu ne babba. Saboda haka idan mahaifiya ta kasance akan wani abu wanda ba ka sha'awa, to a hankali ake bi, ba a nuna cewa ba ka ba ta ba, ko me zai faru ya faru. Wa mada israriha alal kufri, ya san kwata-kwata ba ta da sassauci akan tsaya makafirci. Wa ma kana yuridu an taqifa quraishun ala amri islami, haka sauran Quraishu, Mus'ab baya fatan su gane ya musulunta. Lima kana ya'lamu min azmiha ala al-batsh bi kulli ma tuhaddithuhu nafsu bi nabdhi alihatiha, domin ya san azabtarwa babu wanda ya wuce a azabtar da shi matuƙar ya rabu da allolin Ƙuraishu na wancan lokaci. Saboda haka ya san dukkan wani abu Ƙuraishu za su iya masa in suka ji labarin ya fita daga addinin da suke na gargajiyarsu, ya amshi addinin gaskiya. Wa khasatan hina yakunu fata mithluhu yaqa fi dhirwati minha. Suka ce, ya ce musamman ma a gano cewa wannan matashi shahararre a gari wanda kowa ya san shi, kuma ɗan manya, kuma wanda hankali duka ya ɗauku zuwa gare shi, kamar ka ce wani celebrities na musamman, a ce kuma ya amshi musulunci, ai kawai su suna ganin wannan kamar gazawa ce. Don haka za su yi duk yadda za su yi don ya zama misali ga wanda zai so ya yi irin musuluncin da shi ya yi. Wayantami ila akabiri mutrafiha, kuma shi ɗan manya ne, ɗan babban gida, manya-manyan masu takama da su ne Makka, to shi dan gidan ya fito. Su wannan shi ne ya sanya yake ganin bayyana musuluncinsa ba lokacin ba ne, ba yanzu ba, sai nan gaba. To kuma mu koyi riƙe sirri. Akwai wasu abubuwan da galibi muke fara jefa kanmu cikin matsala, sai kuma matsalan ta faru mu fara zargin daga ina. Kai ne ka buga posting a Facebook, to mun kama hanya yanzu nan sai Aba, ku sa mu a addu'a, yanzu muna daidai Okene, mun kusa wucewa. Duk wannan kamar kana gaya wa mutane movement ɗinka daga ina kake. Idan gidanka nan wani ke son yayi abin da zai kai, ka sanar daga halin da ake ciki. Saboda haka aka ce ista'inu ala qada'i hawaijikum bisirri wal kitman. In kana da wata buƙata da ka tasa kake fatan cimma gurinta, to ka yi ƙoƙarin neman tabbatar ta ta hanya asirtawa da ɓoyewa. To galibinmu za ka ga baya ga riya akwai kuma rashin ma kusan hankalta da halin tsaro da ake ciki a cikin ƙasa. Riya za ka samu cewa mutum wai yana a sahun gaba ya yi selfie, ya ɗora a Facebook cewa ga mu lokacin muna bayan liman. Lokacin da ya ce wala zalimu kuma muka ce amin gaba ɗaya. Kuma a ranar azumi nake, Litinin ce. Haka duk wannan sanar da wasu kake yi akan aikin da tsakaninka da Allah ɓoyewa ya kamata ka yi. So saboda haka wajen bayyana abubuwa ba komi ake bayyana ba. Yanzu matasa wai za ka ce ka yi kyakkyawan mata irin ta zuwa unguwa. Saboda haka sai ka dinga yaɗa hotunanta a Facebook. Daga ƙarshe in abubuwa suka kwaɓe kuma ka rinƙa jin daga ina. Alhali kai ka samo ma kanka matsala. Hakanan za ka ga kana da wani abu wanda ya kamata ya zama sirri, kana hiddo shi. Harkar security tana nuna wannan abin da kake yaɗawa shine ke jawo tunanin mai tunanin rashin gaskiya a kanka ya iya sanin me ya kamata kuma wace hanya ya kamata a bi. Cewa aka yi ko zuwa kai wani Ƙatoton samu, wai sai a ganka riƙe-riƙe da buhun naira ka zo za ka sa a but, kuma wai hanya za ka bi. Kamar kana sanar da duniya cewa gashi fa ya samu, saboda haka ina mai buƙata. Wai suna na annabi ya shiga kasuwa. Saboda haka kai baka san yadda za a yi a asirta abubuwa ba. Abubuwan da za su asirtu ko da da ba ka yi yanzu ya kamata mu shiga hankalinmu. Don haka Mus'ab bin Umair ya ɓoye musuluntarsa, bai so wani ya san ma ya musulunta ba. Ya dinga harkokinsa ta yadda ba za a ma gane komai ba, kuma ko a huskar shi ba za ka gane ba. Sai da ya ɗau dogon lokaci ba yadda za ka fahimci me ake ciki. To lallai ne mu zamanto a haka, wannan zai taimaka mana bisa cin nasarori na wasu abubuwa da dama da muka tunkara. Ina ganin kamar nan ne lokaci ya kamata mu dasa aya, sai dai in kuna ganin bai ba har yanzu to sai mu buɗe wani shafin. Yayi? Na'am. To za mu tashi insha Allahu a shafi na 391 a darasi na gaba, da fatan abin da muka ji na wannan darussa Allah ya ba mu ikon koyi da su, Allah ya sanya mu rayu tare da sahabbai cikin aljanna. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.